Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ke buga Premier League ta ƙasar Ingila da alama za ta jingine zawarcin ɗan wasan Brighton da Brazil, João Pedro, har zuwa lokacin bazara saboda alamomin da ƙungiyarsa ke nunawa na da wuya ta sayar da matashi mai shekaru 23 a kasuwar watan Janairu mai zuwa. Paris Saint-Germain ta shirya biyan euro 100 kan ɗan wasan Newcastle United da Sweden Alexander Isak mai shekaru 25. Inda ƙungiyar PSG ta Faransa ta yi shirin biyan euro miliyan 58 kan ɗan wasan Athletic Bilbao Nico Williams. Amma Manchester United da Barcelona kowa ya nuna kwaɗayinsa kan matashin mai shekaru 22. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wacce take buga gasar La Liga a ƙasar Espanya, ta fidda rai kan ɗan wasan Netherlands Frenkie de Jong, kuma da alama ɗan wasan na tsakiya da wuya ya bar Spaniya a kakan nan. Leicester City za ta gabatar da yarjejeniyar fan miliyan 8 kan ɗan wasan Argentina Valentin Gomez mai shekaru 21 daga Vélez Sarsfield. Newcastle na cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan Barcelona Eric Garcia mai shekaru 23, amma tsohon ɗan wasan Manchester City na son ci gaba da zama a Nou Camp. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace da ke buga Premier League ta Ingila na son sayan ɗan wasan Benfica da Jamus ɗan Jan Niklas Besti mai shekaru 25 a watan Janairu. Real Madrid na duba yiwuwar sayan dan wasan Spaniya mai shekaru 25 Rafa Marin ke samun horo a makarantar ƙwallo ta matasa da kuma taka leda a yanzu haka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Blackburn Rovers da Burnley na son sayan tsohon dan wasan Sheffield United Oli McBurnie mai shekaru 28 daga Las Palmas. Dan wasan gefe na Spaniya Lamine Yamal mai shekaru 17 na gab da tsawaita kwantaraginsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Newcastle za ta bai wa ɗan wasan Ingila Callum Wilson mai shekaru 32 damar barin ƙungiya ƙarshen kwantaraginsa na wannan shekara. Zaɓe wani muhimmin ginshiƙi ne ga tsarin mulkin demokradiyya, inda ake baiwa mutane damar zaɓen shugabannin da za su jagorance su. Shekara ta 2024 ta kasance shekarar da ƙasashen duniya da dama suka gudanar da manyan zaɓukansu, ciki har da waɗanda ake kallo a matsayin masu ƙarfin demokradiyya. An kuma samu ƙasashe da zaɓukansu ya ɗauki hankalin duniya a shekarar ta 2024 sakamakon irin tasirin ƙasashe a siyasar duniya ko kuma kafa wani sabon tarihi a zaɓukan ƙasashe. A cikin wannan makala mun duba wasu zaɓuɓɓuka da suka ɗauki hankalin ƙasashen duniya da kuma dalilan da suka zaɓukan suka ɗauka. Idan ana batun demokradiyya, ƙasar Amurka ta yi zarra, musamman yadda tsarin mulki ya samo karɓuwa shekara aru-aru da suka shuɗe. Ƙasar ta kasance abin koyi a fannin tsarin demokradiyya a tsakanin ƙasashe masu tasowa da ma waɗanda ke da ci gaba. Wannan na daga cikin dalilan da suka sanya zaɓukan ƙasar ke ɗaukar hankalin duniya a duk lokacin da ake gudanar da shi. Wannan na daga cikin dalilan da suka sanya zaɓen ƙasar ke ɗaukar hankalin duniya a lokacin da ake gudanar da wannan zaɓe. A cikin watan Nuwamban shekara mai karewa ne aka gudanar da zaɓen shugaban Amurka, wanda kuma ya ɗauki hankalin duniya kamar yadda aka saba. An fafata a zaɓen tsakanin tsohon shugaban ƙasar Donald Trump na jam'iyyar Republican a matsayin shugaban ƙasar da kuma Kamala Harris, mataimakiyar shugaban ƙasa. Bayan shafa tsawon yinin ranar 4 ga watan Nuwamba aka kada ƙuri'a, daga ƙarshe Donald Trump na jam'iyyar hamayya ta Republican ya samu nasara, inda ya kayar da Kamala Harris ta jam'iyya mai mulki. A ranar 4 ga watan Yulin shekarar ne aka gudanar da babban zaɓen Birtaniya bayan da tsohon firaministan ƙasar Rishi Sunak ya kira ga zaɓen a ƙarshen watan Mayu. Hakan na zuwa ne bayan da jam'iyyar ta Conservative ta fara rasa farin jininta a ƙasar sakamakon ƙaruwa hauhawar farashin kayayyaki. Birtaniya na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya da tsarin demokradiyyarsu ke da ƙarfi a faɗin duniya. Bayan gudanar da zaɓen, jam'iyyar hamayya ta Labour ta samu gagarumar rinjaye, inda ta kawo ƙarshen mulkin jam'iyyar Conservative na tsawon shekaru 19. Wani da ya zaɓen ya ɗauki hankalin duniya. A rantsar da jagoran jam'iyyar na Labour Sir Keir Starmer mai shekaru 61 a matsayin sabon firaminista na Birtaniya cikin watan Yuli, inda kuma ya ci gaba da jagorantar gwamnatin ƙasar. A ranar 28 ga watan Yuni mai al'ummar Iran suka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. An yi dai zaɓen ne shekara guda kafin lokacin da ya kamata a gudanar da shi saboda mutuwar shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi a wani hatsarin jirgi mai saukar ungulu a watan Mayu. Kundin tsarin mulkin ƙasar ya ce dole a zaɓi sabon shugaban ƙasa ƙasa da kwanaki 50 bayan mutuwar wanda ke mulki, wanda hakan ya baiwa jam'iyyu lokacin kalilan na sanar da 'yan takararsu. A zaɓen farko an kasa samun wanda ya nasara, inda kuma aka tafi zagaye na biyu. Bayan gudanar da zaɓe na biyu, ɗan takara mai ra'ayin kawo sauyi Mas'ud Pezeshkian ya lashe zaɓen.
Ya baiwa Sa'id Jalili na jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya tazarar sama da ƙuri'u miliyan 3 a zagaye na biyu na zaɓen. Ya samu ƙuri'u miliyan 16 cikin miliyan 30 da aka kaɗa a zaɓen da mutane da dama suka ƙauracewa. Zaɓen ya ɗauki hankalin duniya ne, musamman yadda Mr. Pezeshkian ya kasance mai ra'ayin kawo sauyi saɓanin ra'ayin jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei mai ra'ayin mazan jiya. A watan Yuni shekarar ne Firaministan Indiya Narendra Modi ya kafa tarihin zama Firaministan Indiya karo na uku a jere, wani mataki da mutum ɗaya ne kawai ya taɓa kaiwa a ƙasar, wato Jawahar Nehru, wanda ya jagoranci Indiya har tsawon shekaru 16 bayan samun 'yancin kai a ƙasar a shekara ta 1947. To sai dai nasarar da Mr. Modi ya samu ta kasance tamkar abin nan da Hausawa ke cewa da ƙyar na tsira ya fi da ƙyar aka kama ni. Jam'iyyarsa ta BJP ta rasa rinjaye a majalisar wakilan ƙasar, abin da ya sa dole ta nemi kulla ƙawance da wasu jam'iyyu domin kafa sabuwar gwamnati. A tsawon lokacin mulkin sa, Mr. Modi bai taɓa jagorantar gwamnatin ƙawance ba. Jam'iyyar BJP ta samu kujeru 240, ƙasa da kujeru 303 da ta samu a zaɓen shekara ta 2019. A cikin watan Mayun shekarar da muke ban kwana da shi ne kaɗa babban zaɓe a Afirka ta Kudu, wanda shi ma ya ɗauki hankali musamman a nahiyar Afirka. Sakamakon zaɓen ya baiwa mutane da dama mamaki, ganin cewa jam'iyyar ANC mai mulkin ƙasar ta rasa rinjaye da take da shi a majalisar dokokin ƙasar. Jam'iyyar wadda Nelson Mandela ya taɓa jagoranta ta samu ƙuri'u 159, wanda a baya take da ƙuri'u da suka zarta wannan adadi cikin ƙuri'u 400 da suke da suna 'yan majalisun ƙasar. Hakan ya sa idan aka kwatanta da kujerun da suke da shi a baya 230 da jam'iyyar ke riƙe da su a tsohuwar majalisar dokokin ƙasar. Sakamakon zaɓen shine mafi muni da jam'iyyar ANC tun shekaru 30 bayan kawar da mulkin wariyar launin fata, da kuwa da cewa har yanzu jam'iyyar ita ce tafi kowace yawan kujeru a majalisar. A cikin watan ƙarshe na shekarar ne aka gudanar da wani zaɓen da ya ɗauki hankali musamman a nahiyar Afirka, wato zaɓen Ghana. Ya ɗauki hankali sosai ganin an gudanar da shi a daidai lokacin da ƙasar ke cikin halin matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa. Ɗan takarar jam'iyya mai hamayya kuma tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama shi ya lashe zaɓen da gagarumin rinjaye. Wani abu da ya ƙara burge jama'a game da zaɓen shine yadda ɗan takarar jam'iyyar mai mulki, wanda kuma shine mataimakin shugaban ƙasar Muhammad Bawumia, ya amince da shan kayi a zaɓen tun kafin hukumar zaɓen ƙasar ta kai ga sanar da sakamakon zaɓen hukumance. Cikin wani taron manema labarai da ya kira a gidansa, Bawumia ya ce ya kira Mahama tare da taya shi murnar nasarar zaɓen. Wannan abu ya baiwa mutane da dama mamaki, musamman yadda yanayin siyasa Afirka take, inda 'yan takara ba su fiye amincewa da shan kayi ba.